Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. ‘Yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku yanzu tsokaci mai taken bayyana gaskiya game da jahilcin da malamin Izala wato Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya nuna a yayin da aka yi masa tambaya game da shin ya halatta mace ta durƙusa wa mijinta in za ta gaishe shi, ko dai don girmamawa ko kuma makamancin haka, inda Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya kada baki ya ce a durƙusa wa wani haramun ne. Haramun ne, ma'ana Allah ya hana, Annabi ya hana, ba a yadda a yi wa wani a durƙusa wa wani ba ko waye ba. To insha Allahu a yanzu haka muna tare da ɗaya daga cikin matasan malamai wanda insha Allahu zai ba shi amsa da sauran maganganu da Dr. Abdallah ya yi. Shin wannan magana ta Dr. Abdallah haka take ko kuma a'a son zuciya ne da jahilci ya zo da shi ko kuma dai wani abu makamancin haka? A kasance tare da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya TV don jin cikakken tsokacin da matashin malami zai yi.
Kai dai wannan take tambaya take cewa ya halatta ta duka har ƙasa, ta tsuguna kenan har ƙasa ta gaida mijinta idan ya dawo? Sannan tambayar ta bi ta ce su biyu ne, mijin nata yana zagayowa ɗakin ta yi mu'amala aure, amma baya wa uwar gidan haka wai saboda tana da yara. Wai me hukuncin haka?
Abu na farko dai wajen gaisuwa, dukawa a gaida wani ba addini ba ne, haram ne, bai halatta ba. Durƙusawa a gaida wani ko sunkuyawa ko irin gaisuwar nan a ce ina wuni, barka dai, ana sunkuya, wannan la yajuz, haram ne. Hadisi ya zo yana nan cikin Riyadu Salihina, wani ya zo yana tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce dan uwansa za su gaisa, zai sunkuya ne gare shi ko zai rungume shi ne ko zai masa kaza ko mai sallama? Manzo Allah ya ce mai sallama. Dan haka dukawa wajen gaisawa ko durƙusawa wajen gaisawa, wannan duk gargajiya ne, al'ada ne wanda ta saba shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Da fatan kowa ya saurari bidiyon malam da aka yi masa tambaya akan mace shin za ta iya dukawa ta durƙusa ta gaida mijinta. A amsan da malam yake kawowa yake ce haramun ne. To kalmar haramun ne, malam ka ya kuskure. Babu aya ko hadisi ko da da ifi ne da ya ce ka duka ka gaida wani haramun ne, babu. Wannan hadisin da ka kawo cikin Riyadu yana magana ne akan yadda wani ya tambaye ma'aiki alaihi salatu wassalam yaya za a iya gaida dan uwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi masa sallama. Amma hadisin, a wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce masa haramun ba ne ka duka ka gaida wani. A'a, wallahi babu wannan hadisin. Idan kuma akwai muna jira a hadisin da ka kawo, ba cewa ya aka yi haramun ba ne ka duka ka gaida wani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa ba. Haka kuma babu wani da yake da iko ya ci abu haramun ne idan ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka tabbatar da haka ba. Amma mutum da molan kai ba zai zo ya ce haramun ba ne. Sannan kuma idan kana maganan dukawa, ka je ka duba cikin Bukhari da Muslim, ko kuma ka koma ma cikin Arba'una Hadis, hadisin Sayyidina Umar wanda Sayyidina Jibril ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai da Jibril ya duka ya zo kusa da manzon Allah, ya duka gwiwowinsa. Ka je karanta lafazin hadisin. Jibril ya duka gwiwowinsa kusa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yana tambaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam menene musulunci, menene imani, menene isan. Ka je ka duba wannan hadisin. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan abu haramun ne ya kamata a ci a wannan hadisin ya ce dukawa haramun ne, amma kuma gashi nan kuma Jibril ya duka a gaban manzon Allah. Idan dukawan haramun ne, ai manzon Allah zai faɗa ma Jibril me yasa kake duka mun, to haramun ne. To amma ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai faɗa masa ba, bal ma karatu suka ci gaba a wannan dukawan da Sayyidina Jibril yayi. Sannan kuma abu na uku malam, idan kun ce sai dai mutum ya tsaya gaida mutum a tsaye ba a duka a gaida wani, a'a, ka manta shi ma Allah ana gaida shi a tsaye. Dole ne idan za ka yi sallah sai ka fara gaida Allah a tsaye, ka ce Allahu Akbar. Kaga dole ne, kaga tsayuwa wajibi ne, kabbara har ma wajibi ne, kaga a tsaya.
A tsaye. Kuma gashi Qur'ani ya ce wa qumu lillahi qanitina, wa qumu lillahi qanitina, ku tashi ku gaida mahaliccin ku. Ka gani, kaga wannan kuma nassi ne. Amma kai ka zo ka ce ka duka ka gaida wani haramun ne. A'a, akwai wani bidiyon kama da ka ce kake magana Allah kaɗai ake dukawa a gaishe shi. A sai dai mutum ya gaida mutum a tsaye. Ana gaida Allah a tsaye, ana gaida Allah a duke kai, har ma ana gaida Allah a kwance. Zaka in ka kwanta bacci zaka iya cewa alhamdulillah, subhanallah, walhamdulillah, wala duk wannan tasbihi ne na godiya da gaida mahalicci. Duk wannan babbancin niyya ne. Idan ka ce ko da a tsaye ka gaida mutum, in ka nuna masa cewa ka gaishe shi ko ka nuna masa wani abu na bauta, to shi ne yake nuna cewa ka bauta ma wani, tunda niyyanka ka ce ka bauta. Ashe niyya ke tantance komai. Abu na biyu, abu na uku da zan ƙarasa shi ne akramakallahu, duk abin da baka da aya ko hadisi da ya ci abin na haramun ne kai tsaye, ku daina tsoron cewa haramun ne, ku daina. Duk abin da innal halala bayyana wa innal harama bayyana, dukkan abin da ke harama a bayyane yake, kuma akwai nasi da Allah ya ce shan giya babu kyau, yin caca duk sai da Allah ya kawo, yin tsina babu duk sai da Allah ya lissafa. Amma kawai da molan kai mutum ya zo ya ce gashi haramun ne, ba aya, ba a haka a addini. Duk abin da haramun ne to a duba Allah ne ya faɗa, annabi ne ya faɗa, shikenan. Yana da kyau malamai kuna gyarawa. Sannan abu na ƙarshe shine akramakallahu, a dinga cire tasabanci a wani abu. Ga hotunan malaman ku nan da na sa a dudduke suke gaida masu kuɗi da malamai. A nan me yasa ba ku musu raddi ku ce haramun ne yin haka, ko bid'a ne, ko kafirci ne? Wani ma ya ce shirka ne. Mun ji wasu malaman ku ka duka ka gaida wani shirka ne. Haba, dan ka gaida malaman ka a duke ko babanka, mahaifiyar da ta haife ka, ko waye, ka manta an zaka ci abinci a duke kake cin abinci? Shin wannan na nuna cewa kana gaida abinci ne ko kana bauta ma abinci ne? Ashe mu Allah abu niyya ne. Kana duƙusa kai kashi, eh wannan yana nuna cewa kana duka ma kashi ne? A'a, ashe abu yadda ya zo haka ake tafiyar da shi, ya niyya ke tantance komai. Allah ya gyara mana zukatanmu, ya sa kuma mu gama lafiya, albarka.
To ‘yan uwa, tsokaci kenan tare da raddi zuwa ga Dr. Abdallah Gadon Ƙaya, wanda matashin malamin addinin Musulunci ya gabatar game da maganar da Dr. Abdallah ya yi na tambayar da aka yi masa akan durƙusawa na gaba don gaisuwa ko kuma girmamawa makamancin haka, inda Dr. Abdallah Gadon Ƙaya ya kada baki ya ce haramun ne, ya kawo wasu hujjojinsa. An ji ya ce matashin malami ya fito ya bayyana wa duniya cewa wannan magana ta Dr. Abdallah kuskure ce, ba haka yake ba. Babu inda Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka hana a durƙusa wani, hasali ma durƙusawan ma abin tana da asali kamar yacca matashin malami ya kawo mana. To Allah ya ci gaba da ɗaura mu akan daidai. A zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.